تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya mai albarka. Mun tashi cikin ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ima na ruwan sama. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar mana da wannan ni'ima, domin duk lokacin da aka yi ruwa, waɗansu bayi sukan wayi gari suna masu imani da Allah, su ne wanda suka yarda cewa Allah ne ya kawo ruwan. Waɗansu ko suna imani da tauraru, wanda suke ganin tauraru ne suka haɗu kuma suka ba su ruwa. Mu dai mun san Allah ne ya ba mu kuma muna gode mishi. Sannan muna cikin wata mai albarka, wata Ramadan. Duk lokacin da ko ga irin wannan lokaci, gashi ana cikin azumi, gashi ana ruwan sama, ku yawaita yin addu'o'i ga Allah subhanahu wa ta'ala. Albarkoki guda biyu sun haɗu. Yayin da kake cikin azumin Ramadan, in ka roƙi Allah, Allah yana ansa maka saboda albarkacin wannan azumi da kake yi. Shi yasa duk ibada da mutum yake yi tasa ce, amma Allah ya ce azumi tawa ce, wa ana ajizi bihi, ni ke sakayya da azumi. Shi yasa hatta warin bakin mai azumi ya fi turaren almiski kamshi a wurin Allah. In ka yi addu'a ka roƙi Allah, Allah zai biya buƙata. Sannan kuma in ruwan sama na sauka, albarka na saukowa. Annabi ya ce lokacin ma Allah yana karɓan addu'o'i. Allah ya sa mu dace. Muna wannan sura, suratul Mujadala. Mun san abin da suran ke karantar da mu, kuma mun ga ganawa iri biyu ce, akwai ta Allah, akwai kuma ta shaiɗan. Ganawa ta Allah shine wanda za a tattauna alheri, a yi umarni da yin sadaka. Kun ga yin sadaka babu abin da ya kai shi, alkhairi ne mai yawa. Shi yasa wata rana manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, na cikin sahabbai ya ce, cikinku yau waye waye gari ya tashi da safe ya zamanto ya ciyar da miskini, ya tallafa wa bawan Allah miskini? Kafin a kai ga nan, manzon Allah ya ce, a yau cikin kuwa ne ne ya waye gari yana yin azumi? Man asbaha minkum al-yawma sa'iman. Wane ne ya tashi yau yana azumi? Kenan ba watan Ramadan ba ne, ba lokacin ainihin wato azumin ba ne, lokaci ne na watannin da ba na Ramadan ba.
Kenan azumi na taɗawwa'i. Annabi ya ce man asbaha minkumul yawma sa'iman, wane ne yau ya tashi da yin azumi na taɗawwa'i? Sayyidina Abubakar sai ce ya Rasulallah, ana yau na tashi ina yin azumi. Sai manzon Allah ya ce wane ne a cikinku yau ya yi sallar jana'iza saboda ladan da ke cikinta na sallar jana'iza? In mutum ya yi sallar jana'iza aka je aka binne tare da shi, annabi ya ce za a ba shi lada har ƙiraɗi guda biyu. Malamai sun ce kowane ƙiraɗ ma'anarsa nauyin ladan kamar nauyin dutsen Uhud. Wanda ya je Madina ya san yadda dutsen Uhud yake. To inda za a sa ladan ka kai da kai sallar jana'iza a skeli, to skelin nauyin da za a gwada ladan wannan sallan kamar mutumin da aka ɗaura dutsen Uhudu akan skeli za a auna shi. Kaga Allah kaɗai ya san irin ladan. To in ko ka je aka binne gawan tare da kai, za a baka lada kamar dutsen Uhudun har sau biyu. Dubi falala da ke cikin sallar jana'iza. Alhamdulillah, jiya mun yi sallar jana'iza nan ko? To Allah ya ba mu lada, shi kuma mamacin Allah ya gafarta mishi. Akwai lada mai yawa. Mutumin da zai je ya wanke gawa, shi kuma bayan ya wanke gawa a yi sallan gawan tare da shi, a je kuma a binne tare da shi, kuma ya ga wani illa ko menene a jikin gawan ya shiru bai faɗi ba, manzo Allah ya ce duk zunubin da yake da shi, shi kuma Allah ya gafarta mishi. Wannan aiki ne na lada. Amma za ka ga in an je binne mutane sai ka ga mafi yawan masu rakiyan yara ne. Kaga an cika makabarta, ba su ma san ladduba na ainihin wato shiga makabarta ba, ballantana kuma na binne gawa. Ina manya, ina dattabai wanda ya kamata su suke kusa da lahira, su suke kusa da ainihin wato kaburburan. Amma za ka samu a unguwa za a yi sallan jana'iza, amma kuma sai a ce gawan yara su kai, manya su zauna suna jira sai an je an binne a dawo a gaishe su. Haka ne ko ba haka ba? To wannan al'ada ba al'ada ba ce mai kyau. Manya su tashi su raka gawa su je a binne tare da su don ya tunasar da su lahira. Manzo Allah ya ce ku yawaita ziyarar makabarta domin tana tunasar da ku kiyama. Manya-manyan masu dukiya, masu mulki, sarakuna, manyan 'yan kasuwa, da wuya ka gansu a makabarta wurin binne gawa, sai in gawan tasu ce, na babban mutum ne mai daraja ko wani fitacce, sannan suke zuwa. Wannan kuskure ne. Akwai lada mai yawa. Manzon Allah ya yi magana akan binne gawa da zuwa wurin, kuma zai tunasar da kai lahira. Zai tunasar da kai lahira. Ga shaida nan ya riga ya soma fito maka, ga alama shine fitowa da farin gashi. Eh? Annabawa daga cikin annabawan Allah kullum su babu wani annabi da zai mutu zai koma zuwa wurin Allah sai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tura mishi da mala'ika ya nemi zaɓi a wurinsa. A tambayi annabin, kana so ka mutu yanzu ko sai nan gaba? Annabawa suke da garantin wannan garanti. Domin hadisin Aisha matan manzon Allah ya karantar da mu haka, cewa ran da manzon Allah zai bar duniya, Aisha ta ce na gane cewa zai mutu a ranan, domin ya mutu a hannun manzon Allah, ya rasu a hannun Aisha. Saboda haka a lokacin da ta ji manzon Allah yana magana, yana ce ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ma'ana har an ba shi zaɓi, kana son ka zauna ko za ka koma zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce ya zaɓi a haɗa shi da abokanan tafiya maɗaukaka, don Ƙur'ani ya gwada mana wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من والشهداء والصالحين.
To yaya tafiyan take?
وحسن أولئك رفيقا.
Duk wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, fa'ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Wanda ya haka, Allah zai sanya su cikin waɗanda Allah ya yi ni'imarsa a gare su. Minan nabiyina, daga annabawa, wasiddiqina, da siddiƙai, washuhada, da shahidai. Idan aka ce ka shiga cikin wannan zuri, ko da ɗan rakiya ne tare da su, wa hasuna ula'ika rafiqa, abokanan tafiya, ka samu zuri mai kyau, ka samu ainihin wato tawaga ta ƙwarai. To Aisha ta ce na ji manzon Allah na ce ila rafiqil ala, ila rafiqil ala, a haɗa ne da abokanan tafiya maɗaukaka. Ta gane annabi zai koma ga Allah ranar. Malamai sun ce annabi Yaqub alaihi salam lokacin da zai mutu, mala'ika ya ziyarce shi, da ya kawo mishi ziyara amma a suran mutum, sai ya ce ni baƙonka ne. To baƙo, barka da zuwa, amma ba zan ɓoye maka ba, ni mala'ika ne. Mala'ika? Eh. To wani mala'ika? Ce to ni ne mala'ikan mutuwa. Ka shiga gida ka kulle ƙofa, sai ka ga baƙo ya zo. Bayan kun gaisa ya ce shi mala'ika ne amma kuma na mutuwa. Akwai zaman lafiya? Ka san ɗan adam yana gudun mutuwa duk da shekarunsa ya kai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Wasa turadduna.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Gaya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, innal mauta alladhi tafirruna minhu, lalle mutuwan nan da kuke gudun sa, fa innahu mulaqikum, mai riskanku ne, mai saduwa da ku ne. Kana gudu, ajalinka na neman ka, arzikinka na neman ka. Ba za ka bar duniya ba sai Allah ya kaddara maka abin da ya kaddara na arziki sai ya shiga hannunka. Shi yasa kar ka wahal da kanka da neman haramun, nemi halal. Kai dai tashi ka nema. In ka dogara ga Allah, Allah sai ya sada ka da rabonka. In ka ga bai zo ba, lokacin ne bai yi ba. In ka ga baka samu ba, Allah ne bai kaddara ba. Haka nan mutuwa kuma, yadda kake neman ka samu arziki, haka mutuwan kuma ke neman ka. Kayi nan yayi nan, can kuma sai an haɗu. Fa innahu mulaqikum. Kuma ko da zaka shekara dubu bayan dubu, fala budda min yawmin tasiru fihi ila alqabr. Ba makawa sai wata rana ta zo kawai na tafiya zuwa kabari ne. Saboda haka annabi Yaqub, mala'ika ya ce mishi ni mala'ikan mutuwa ne. To mala'ikan mutuwa, yanzu ka zo ka ɗauki rai ne ko ziyara? Sai ce a'a, yanzu ba ɗaukar ranka na zo yi ba, na zo ziyaranka ne. Ce to mala'ika, na gode. Annabawan Allah suna da wannan dama. Sai ce to in za ka ɗauki raina, in lokacin mutuwa ya yi, ka sanar da ni in shirya cewa kana zuwa. Mala'ika mutuwa ya ce zan turo maka da 'yan saƙo na su gaya maka ina zuwa. Wata rana sai ga mala'ikan kuma ya sake dawowa wa annabi Yaƙub bayan wani lokaci. Yana sallama sai ya ce wane ne? Ya ce ni ne wane, mala'ika ne, mala'ikan karɓar rai, mala'ikan mutuwa, malakul maut, haka Allah ma ya kira shi. Sai ce to mala'ika, yau kuma ka zo karɓar rai ne? Ma'ana a za'irin ji'ita amli qabdi ruhi, ka zo ziyara ne ko kuma ka zo karɓar rai? Sai ce a yau kan na zo karɓi ranka ne, in ka shirya bismillah. Sai ce a ba haka muka yi da kai ba, mun yi da kai cewa kafin ka karɓi raina za ka sanar da ni in lokaci ya yi, za ka turo mini 'Yan saƙo su gaya min don in shirya. Sai ce ai na turo su. Ya ce ai ban gansu ba. Sai ce to cire hulanka. Ina cirewa, ya ce lokacin da na zo gashinka baki ne, yanzu ko gashi ya zama to fari sol. Ce wannan su ne alama da nake Allah ke tura wa ɗan adam don ya gane cewa ina dab da zuwa. Ya ce to lalle ko sun zo. Ya ce to tashi. Sai ya zama zai tashi sai ya dafa nan da kyar da kyar. Ya ce to lokacin da na zo da in na ce tashi tashi kawai za ka yi, ma'ana yanzu jiki ya yi rauni. Saboda haka wa'annan alamu ne da Allah yake tura wa ɗan adam ya gane cewa fa yana kusa da komawa zuwa ga Allah, kuma duk an turo maka su. Wanda duk ya samu irin wannan ya kai irin wannan shekaru ya gode wa Allah. Wani ma farin gashi ko ɗaya bai fito mishi zai koma ga Allah. Wani ran da ya zo duniya zai koma, wani yana matashi zai koma. Saboda haka kenan kaga wannan yana karantar da mu cewa annabawan Allah su suke da garanti a wurin Allah, kai baka da shi. Kenan kowane lokaci, kowane sakan, kana da lafiya baka da lafiya, ka san fa za ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa ziyarar makabarta na cikin abin da ke sanya wa ɗan adam musulmi tsoron Allah da komawa zuwa ga Allah. To shi yasa manzon Allah a fadarsa, in mun dawo, ya ce cikin wane ne ya wayi gari yau yana azumi na taɗawa'i domin ya cika wa jakarsa lada, skelinsa ya ƙaru da lada? Sai na Abubakar ya ce ana ya Rasulallah, ya manzon Allah, ni ne na wayi gari yau ina azumi. Cikin kuwa ya wayi gari ya halarci sallar jana'iza? Kowa ya shiru. Sai na Abubakar ce ana ya Rasulallah, ya manzon Allah, na wayi gari na sallar jana'iza. Sai manzon Allah ya ce cikin kuwa ya wayi gari ya yi sadaka wa miskinai? Kowa ya shiru. Sai na Abubakar ya ce ana ya Rasulallah, na yi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa'annan ayyuka da aka ƙirga, majtama'ana fi imri'in illa dakala aljanna, ba taruwa ga bawan Allah a ce ya aikata wa'annan ayyuka, ya wayi gari yana azumi, ya yi sallar jana'iza, kuma sannan ya yi sadaka, ba wanda zai haɗa wa'annan kyawawan ɗabi'u face aljanna ita ce makomarsa. Shi yasa Sayyidina Abubakar yana cikin na kusa-kusa da manzon Allah. In annabi ya yi kira a kawo sadaka, kowa na ɗauko sadakan ya kawo gwargwadon yadda imaninsa yake. Wata rana sai da Sayyidina Umar ya ce kai, yau sai na riga Sayyidina Abubakar ba da sadaka. Sayyidina Umar ya je ya rabo dukiyarsa kashi biyu, ya bar rabi a gida, ya ɗauko ya kawo ya ba wa manzon Allah ga sadaka. Annabi ya ce ya kai Umar, mai kabari a gida? Ya ce na bar musu rabin dukiya. Annabi ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da ka ba da, Allah kuma ya sanya albarka cikin abin da ka bari a wurin iyalanka. Kenan kaga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi addu'a na alkhairi da albarka mai yawa ga Sayyidina Umar cikin abin da ya ba da da kuma cikin abin da ya bari a gida dangane da ainihin wato iyalinsa. Ana cikin haka sai ga Sayyidina Abubakar ya ɗauko dukiyan gaba ɗaya ya kawo zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya miƙa mishi. Sayyidina Umar na zaune a gefe yana kallon ikon Allah. Sai annabi ya tambayi Sayyidina Abubakar, ya Ababakar, me ka bari a gida? Sai Sayyidina Abubakar ya ce na ɗebo dukiyan ne gaba ɗaya na kawo saboda Allah, na bar wa iyalaina a gida Allah da manzonsa, na bar Allah da manzonsa ga ainihin wato iyalina. Kenan Allah da manzonsa, Allah zai san yadda zai yi tare da su. Wannan yana karantar da mu imanin ainihin wato Sayyidina Abubakar. Shi yasa manzon Allah ya ce shi Abubakar khairun nasi illa an yakuna nabiyya. Abubakar ya fi kowane mutum alkhairi a bayan ƙasa sai in mutumin annabin Allah ne. Sayyidina Abubakar yana da alkhairi ƙwarai da gaske.
To shi yasa kaga annabi ya ce, wane ne ya wayi gari yau yana azumi? A cikin sahabbai wa aka samu? Abubakar radiyallahu anhu. Waye ya wayi gari ya yi sallar jana'iza? Wa aka samu? Abubakar radiyallahu anhu. Waye waye gari ya ciyar da miskinai? Abubakar radiyallahu anhu. Saboda haka da wannan ya tsere wa dukkan ainihin wato manya-manyan sahabbai. Shi yasa dukkaninsu bayan manzon Allah suka yi ittifaƙin cewa shi ya kamata ya zamanto khalifan manzon Allah na farko. ‘Yan uwa musulmai, mun ga yadda ganawa take mai amfani irin wanda Allah yake so, shine ganawa da akwai umarnin yin sadaka a ciki, ganawar da akwai kyautatawa ciki, akwai bin dokokin Allah, ganawar da cikinsa akwai umarni da yin sulhu da sulhunta al'umman musulmi. Wannan ganawa ce mai kyau kuma mai albarka. To akwai ganawar da bata da kyau. Ta biyu ita ce ta shaidan. Wannan ganawan shaidan gaba ɗaya shi bukatarsa yaya zai yi ya cutar da bayin Allah, yaya zai yi al'umman musulmi su zamanto cikin ɓata da ainihin wato saɓani da baƙin ciki. Shi yasa annabi ya hana ganawan mutane uku, biyu su gana su bar mutum ɗaya. Annabi ya ce kada kuna ku uku ku ce to za mu gana, ku fita ku bar wannan. Kuna fita, abin da zai fara shiga zuciyarsa shine baƙin ciki da matsala da damuwa akan menene, ni ba ɗan uwa ba ne, ni ba aboki ba ne, me zai sa ba za a tattauna da ni ba? Kaga shaidan zai sanya mishi matsala. Shi yasa Abdullahi dan Umar in suna su uku, ɗaya na son ganawa da shi, sai ce sai mu jira sai an samu ƙarin na huɗu, in ya shigo mun zauna to mu biyu sai mu gana, sai mu bar su ma su biyu suna tattaunawa. Ko kuma in har ya kasance za a ganan, to ya zamanto shi ɗin ne ya ba da izinin cewa wallahi na amince. Domin ta yiwu waɗansu su zo wurin wani mutum, kai da aka zo tare ku biyu ɗin ɗayan ke da matsala, kuma shi ba zai iya faɗi ma ba, saboda haka ya wakilta abokinsa. To cewa ranka shi daɗe, ina son a gana da wani don a tattauna. A ai mu gana gaba ɗaya, ce a'a zai gaya maka. Wannan kaga da izininsa sai a je a tattauna, babu matsala. Saboda haka addinin musulunci yana karantar da mu muhimmancin ainihin wato ganawa akan alkhairi, kuma da tsoratar da mu irin yadda ganawan shaidan yake. Ba komai yake so ba sai dai ya sanya gaba da ƙiyayya a tsakanin waɗanda suka imani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna shaitana lakum aduwwun, lalle shaidan abokin gaba ne gare ku, fattakhidhuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi abokin gaba, domin innama yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Shi shaidan innama yad'u hizbahu, yana kiran yan ƙungiyansa, jama'ansa, don su kasance cikin yan wuta. Saboda haka dama mutane kashi biyu ne, akwai jama'an shaidan, akwai kuma na Allah. Jiya mun yi bayani ko? Saboda haka shi yasa ma muka karanta wani aya jiya cewa in shaidan an shiga wuta, akwai huɗubar da shaidan zai yi wa 'yan wuta lokacin da zai tsaya ana hargowa ana tsiyataku a cikin wuta. Shaidan zai ce kai kowa ya shiru. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Sai me?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Sai ce me?
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Sai Allah ya ce me?
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaidan zai yi magana yayin da aka hukunta al'amari. Dan wuta ya tafi wuta, Allah ka sa ba mu ba ne. Dan aljanna ya je aljanna, Allah ka sa mu ne. Domin yinin alkiyama gida biyu ne.
Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangare suna cikin gidan aljanna, wasu ko suna cikin gidan wuta. Allah ka sa mu ne ashabul yamini, muna gidan aljanna. Kuma in an shiga aljanna, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, za a ɗauko mutuwa a suran ainihin wato dabba rago, a nuna wa ‘yan aljanna, a ce ya ku ‘yan aljanna, menene wannan? Kowa ya san cewa mutuwa ne. Kun ga mutuwa ne, shikenan sai a ce to kun ga an kama mutuwan an yanka. Kenan kowa ya shiga, ya shiga kenan har abada. ‘Yan wuta ku ga a juyo da ‘yan wuta, ‘yan wuta menene wannan? Ce mutuwa ne a suran rago ko dabba, a yanka, a ce kun ga mutuwa ko? To mutuwan ma ya mutu. Saboda haka in kana cikin wuta ihunka banza, in kana neman mutuwa ma ba mutuwan. Domin akwai wahalan da za ka shiga a duniya, in ka shiga wahala, ka shiga wahala, sai ka ce me? Wallahi gwanda ma mutuwa. To saboda haka a wuta ba cewa gwanda mutuwan, saboda ba mutuwan, kuma babu ranar fita, kuma abadan har abada. Dan adam ya kamata ya ji tsoron Allah. Shekarun al'umma nan yar kaɗan ne, 60 zuwa 70. Dattabai 'yan shekara 80 su nawa ne a unguwan nan? Babu. Ya kamata ɗan adam ya zama mai hankali. Kuma in ka tafi a ɗabi'ar da ka tafi da shi, shi kenan. Shi yasa kullum manzon Allah ke mana togaciya, innamal a'malu bil khawatim. Ƙarshen al'amari ake dubawa. Yi ƙoƙari ƙarshen rayuwanka ya zamanto ya yi kyau. Duk mutumin da ya saba kalmar shahada, ya saba ambaton Allah, to ƙarshen lamarinsa zai zamanto na Allah insha Allah. Wanda ya saba da hargowa, yau yana wurin ƙwallo, gobe yana wurin mawaƙa, a yi nan, a yi nan, a yi nan, kada kai mamakin ya zo mutuwa ya cika da kalma na ƙwallo ko kalma na mawaƙa. Allah ka kare mu. Wata mata a ƙasar nan, an yi zamanin farkon fitowan India, ka san mata da son ganin Indian film, early 80s, 1980s. Saboda tsaban kallon fim na Hausa ko na India a wancan lokacin, kamar yadda yaranmu suka jarrabu da kallon me, kallon drama Hausa. Kuma drama Hausa ma ba wai yana karantar da al'adunmu ba, al'adun Indiya ne, al'adun Turawa, al'adun wane ne, ba irin na da ba, irin su ɗan wanzam da da muke kallo, irin su Boloko ko irin su Saman Jamazan Fama, su Kasimu Yero, suna ƙoƙarin karantar da mu al'adunmu da gyara halaye. Na taɓa tunawa da wani drama da aka yi na zuwa aikin hajji akan darduma. Tun ma lokacin 419 bai fito ba, ana so a gwada maka akwai 'yan damfara. Wani ya biya karɓi kuɗaɗen alhazai, wai zai kai su aikin hajji, amma akan darduma za a zo a zazzauna. In an zauna sai a ce kowa ya rufe idonsa, shikenan kawai da ku rufe ido sai ku waye gari ku ga ku a Makka. Mun ga irin wannan drama. Sai gashi an yi yana ce Makka, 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 abin ya ki tashi. Aka gane cewa kenan ku mai da hankali da wanda za su riƙa bin ku suna karɓan kuɗin ku don su muku damfara, su ce za su kai ku Makka. Kaga wannan yana da kyau. Ire-iren wa'annan abubuwa ya karantar da al'adu masu kyau. Don haka a sai kenan kaga a irin wancan lokaci wannan mata tana kwance tana ƙoƙarin ainihin wato kalmar shahada, ana sanya mata ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tana kan gadon mutuwa, amma ta kasa yin kalmar shahada. Kun san meye kalmanta na ƙarshe? Tana zaune ana jiran ta yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai aka ji ta kece da waƙa, ho ho ti ho ho ti ho, inna lillahi wa inna ilaihi. Shikenan daga wannan ho ti ho haka ta sheka lahira. Saboda sabo da me? Da waƙa. To ke yar drama kin ji, kai mai sauraron ƙwallo kullum kana gindin talabijin, ka ji, ka haddace sunayen 'yan ƙwallo ya fi abin da ya fi sunayen club iri-iri na bakinka, Manchester United, Arsenal. Waye ɗayan? Madrid, Real Madrid. Waye ɗayan? Eh? Ban ji ba. To kaji duk suna faɗi. Amma yanzu idan an ce to sunayen sabon manzon Allah ake so guda 10 da Allah ya yi musu albishir da aljanna, za mu kulle ƙofar masallacin nan, ba wanda zai fita sai an ƙirga mana sunayen sahabban manzon Allah guda 10 da annabi ya ce ‘yan aljanna ne tun suna duniya. Kuma matasa muke so su faɗa mana, banda dattabai, matasa masu kallon ƙwallo. Ina ‘yan agaji, ku kulle min masallaci, za a soma yanzu. Eh, gashi kun ƙirga Arsenal, kun ƙirga Manchester, kun ƙirga wane ne, kun ƙirga wane ne. To ina son kuma ku ƙirga min sunayen sahabbai guda 10. Wa zai ƙirga? Wanda zai ƙirga daga hannu ya ƙirga mana su guda 10 yanzu. La ilaha illallah. Wannan abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? Kaga abin tausayi ne. To wannan ya kamata mu gane cewa Qur'ani ya gwada mana Yahudu da Nasara wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Wa man yartadid minkum.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم وفي النار.
Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Da Yahudu da Nasara wallahi ba za su gushe ba suna yaƙan ku ta ko'ina sai sun ga kun yi ridda kun bar addinin nan. Duk ɗabi'anku da halayen da addini ya koyar da ku sai sun ga ba kwa yin sa. In sun yi haka shine zaman lafiya. Shi yasa aka ƙirƙiro mana ƙwallo da drama da kalle-kalle iri-iri, talabijin, har ma akwai tasha na kallon blue film, yanda ake ainihin wato zina za a koya maka. Ga handset yanzu yanzu za ka iya shiga ko ina ka yi browsing, kaga yaro yana zaune yana kallo, ana magana da shi, yana masallaci yana browsing, ana wa'azi, ana karantarwa, Allah kaɗai ya san abin da ke kallo. Handset ɗin nan, dubi 'yan zaman da muka yi a jihar Adamawa na kusan wata guda ba a amfani da telefon. Hankalin kowa ya tashi ko bai tashi ba? Wani damuwansa ba wai sadarwa ba, a'a, ya zai yi browsing, ya kalli batsa, ya kalli abubuwa da sabawa Allah. Ba za su gushe ba suna yaƙanmu da yaƙi iri-iri har sai sun ga cewa kun bar addinin musulunci. Zai baka tausayi a ce wani labari ya faru a nan Najeriya, a masallaci sallar magariba, ba zan faɗi garin ba, an fito sallah, kowanne na ƙoƙarin jan motarsa, sai wani ya buga wani motarsa, kuma dukansu sun yi sallar magariba tare. Yana buga mashi ya fito ya ce sorry sorry, don Allah ya haƙuri. Ya ce a wallahi ba shi wa, sai ka je ka gyara min moto. Ɗan uwansa ne musulmi, yanzu suka yi sallah a masallaci tare, kuma da kuskure ya taba. Mutanen da duk suke wurin suna ba shi haƙuri, Alhaji ayi haƙuri. Ya ce a ba shi wa, ba zan yi haƙuri ba. Aka je aka gaya wa liman, liman ya taso aka zo aka ba shi haƙuri. Ya ce liman, wannan ba maganan ka ba ne. Kamar yadda na gaya muku a masallacin nan, mun gaya wasu 'yan siyasa, ɗaya ya janye ya bar wa ɗaya, suka ce mun yi latti, kuma ƙarshe sun ga abin da ba sa so. To liman yanzu ya zo ya tsaya yana ba da haƙuri, ya ƙi. 'Yan kwamiti sun ba da haƙuri, ya ƙi. Mutanen kirki sun ba da haƙuri, ya ƙi. Da ya fita yana ƙoƙarin ya ga damejin da aka yi wa motonsa, sai ya leƙa moton shi wanda ya buga mishi moton, sai ga alama na Manchester United, wani tambari da 'yan wannan club na ƙungiyar ƙwallo, ko dai Arsenal ne ko Manchester ban sani ba, sai ya gani a cikin moton wannan. Sai zo sai rungume shi ya ce Allahu akbar, sai ma dan uwa ne, club ɗin mu ɗaya, ai ban sani ba, don haka je kana yafe ka. Don haka yanzu magana ya gyara moto bai taso ba, ya yafe mishi. Saboda me? Saboda club ɗin ƙwallo ya haɗa su.
Masallaci da aka yi sallah tare, liman ya ba da haƙuri yaƙi, 'yan majalisan masallaci sun ba da haƙuri yaƙi, waye an ba da haƙuri yaƙi, amma yanzu ganin cewa shi ɗan Manchester United ne ko ɗan Arsenal ne, club ɗinsu iri ɗaya, ya yafe mishi. Kenan wannan ya fifita addini akan ainihin wato duniya ko me yayi? To Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Da Yahudu da Nasara ba za su gushe ba suna yaƙan ku da dabaru iri-iri sai sun ga kun yi da kun bar addinin musulunci.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار.
Saboda haka sai kenan wannan yana karantar da mu cewa wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Shaidan ba zai gushe ba yana ingiza al'umma ya sanya su faɗa da gaba. To shi yasa Allah ya gwada mana cikin Alkur'ani cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan lalle abokin gaba ne gare ku, ku riƙe shi abokin gaba. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran danginsa, jama'arsa don su kasance cikin 'yan wuta. To yanzu kiyama ta tsaya, 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Shaidan kuma a cikin wuta. Wa qala shaitanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
To yanzu shaidan yanzu ya tashi ya tsaya akan mimbarin wuta zai huɗu ba, kamar yadda liman ke huɗu ba ranar Juma'a. Liman zai yi wa mu'minai masu imani huɗu ba: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilai. Liman na huɗu ba kenan ko? To ga ta shaidan kuma. Allah ka sa ba mu za mu je wannan ba. Shaidan in ya tsaya a wuta sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum. Lalle Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya. Duk wanda bai bi Allah ba zai zo wuta. To ga kunan a cikin wutan. Kun yadda da maganan Allah ko ba ku yadda ba? Wa wa'adtukum, ni ma ne muku alkawari na ta tsiya. Fa akhlaftukum, kuma na saba muku alkawari. Na saba ko ban saba ba? Saboda haka Allah ya yi alkawarin gaskiya ya cika muku, ni ko na muku alkawarin ƙarya na saba muku. Shi yasa kullum mutumin kirki shi ke yin alkawari na gaskiya, in ya yi magana ya cika. Kamar wani shiri a gidan rediyo Kaduna, a faɗa a cika. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki na gaya mana abin da shaiɗan zai gaya wa 'yan wuta: inna Allaha wa'adakum wa'adal haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sai ya ce me?
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Kuma shaidan sai ya ce wa ma kana liya alaikum min sultanin, ai ban da wani hujja, ban da wani ƙarfi da yasa na kira ku kuka bi ni, illa an da autukum, ban kira ku da hujja ba, na kira ku kawai na kaɗa gangana kun biyo ni da gudu. Fastajabtum li, kun an sami ni kuma ba ku ganni ba. Shi shaidan duk inda ake al'amari zaka ga nashi jama'an da gudu suke bin sa, kuma ba a bautansa a banza, sai an biya kuɗi. Yanzu da za a tashi daga nan ana wucewa ka ji ganguna da kiɗa da waye, za ka ga yara daga gida suna fitowa, ana fitowa da gudu. Duk inda gangan nan kuma zai tafi yaro ya ringa bi kenan da sauran irin jama'a. Sannan kuma ko da manyan ne ma, wurin da za a yi taro irin na shaidan, za ka ga kullum shaidan na zuga irin wannan wurin, kuma ba za a yi a banza ba. Yanzu in an ce a stadium akwai wani mawaƙi shahararre ko wani ɗan drama da aka san shi fitacce zai zo gidan sinima zai yi wasa, to za ka ga irin tururuwan da za a ringa yi, ana gudu, kuma kowa ya je shiga sai ya biya.
Sai ya yanki tiket da zai biya don kallon wannan. Kuma a wurin a taka ka, wani a ji mishi ciwo, wani a mishi waye. Don wa? Don aikin shedan. Amma don Allah da za ka zo masallaci, ga ƙofofin masallacin da buɗe. Waye aka ce sai ya biya kuɗi ya zo masallaci? Wannan wa'azi da ake yi, akwai wanda aka ce sai ya biya? Akwai wanda aka ce ya kawo kokobo? Amma in za ka je kallon ƙwallo, in za a buga ƙwallo tsakanin Manchester United da Arsenal ƙarfe kaza a gida kaza ko a wuri da ake yi, za ka biya ko ba za ka biya ba? Kyauta ake yi? To in ka biya, ka yi bautan wa? Shaidan. Ga masallaci nan, duk takowa da kake zuwa masallaci ana kankare maka zunubinka, ana rubuta maka lada. Kowane tako zuwa masallaci za a baka lada kamar zuwa aikin hajji da umra. Hadisin annabi ya inganta cewa mutumin da ya zauna a masallaci bayan sallan asubahi yana ambaton Allah har rana ta fito, ya tashi ya yi nafila raka'a biyu, manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin hajji da umra cikakke, cikakke, cikakke. Mutumin da ya zo masallacin juma'a a kan lokaci, a farkon lokaci, ga irin ladansa. Wanda ya zo a lokaci na biyu ga irin ladansa. Zuwa da wuri kaman kayan sadaka da raƙumi, zuwa a lokaci na biyu kaman kayan sadaka da saniya, zuwa a lokaci na uku kaman kayan sadaka da rago ko akuya, zuwa a lokaci na huɗu kaman kayan sadaka da kaza, zuwa a lokaci na biyar kaman kayan sadaka da kwai. Daraja kan daraja. Ran juma'a limamai kafin liman ya fito ana rubuta sunan duk wanda ya zo. Mala'iku suna ɗaukan sunaye, ana ɗaukan rekod wanda ya zo da wuri. Sai liman ya shigo ya zauna ya ce assalamu alaikum, sai a rufe. In ka zo latti sunanka bai shiga cikin wannan fayil ɗin ba. Ga albarka, ga alheri mai yawa, ga zuwa neman ilimi. Manzo Allah ya ce wanda duk ya taka yana zuwa neman ilimi don neman ilimin addini, sahhalallahu lahu tariqan ila aljanna. Allah zai hore mishi hanyar shiga gidan aljanna. Saboda haka shaidan zai ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Na kira ku kawai kun ansa. Sai ce me?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni yau, ku zargi kawunanku. Duk wanda ya tsiyarsa sai ce shaidan ne, ya ce kar ku zarge ni. Lokacin da nake kiranka ka ganni? Baka gan shi ba. Shi yasa shaidan na shiga ma ta ko'ina. Lokacin da Allah ya ce ya halakar da shaidan, ya ce zai riƙi rabo daga cikin al'umma, daga cikin bayin Allah, kuma ya gaya wa Allah zai zo wa ‘yan adam, sun mala'ati yannahum min bayni aidihim.
لعنه الله.
Bayan wannan,
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Na'am.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Duk mun ji wannan, Alaramma.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Alaramma, in ka koma can lokacin da Allah ya ce shaidan ya fito da la'ana, Allah ya la'ance shi kuma ya roki Allah ya saurara mishi zuwa wani lokaci, shi kuma sai ya halakar da 'ya'yan Adam. Ya ce sun mala'atiyannahum min bayni aidihim wa min khalfihim.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ya ce duk hanyar da za su je su bauta wa Allah zai je banga-banga a wannan hanya. Zai zo ta gaba, ya zo ta baya, ya zo musu cikin al'amarin ma'ana duniyar su, ya ga cewa ya sanya musu son duniya kawai. Sannan ya zo musu ta bayan su, ma'ana duniya, ta gabansu kuma al'amarin lahira ma sai ya sa musu shakka. Saboda haka duk wani abu na harkan addini zai sa musu matsala. Zai zo ta hagu, ya zo ta dama, ta inda duk za ku ainihin wato tsaya ku bauta wa Allah, shi sai ya ga ya kewaye.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Yana gaya wa Allah, ba za ka samu mafi yawansu masu godiya gare ka ba ya Allah. Mafi yawa ba su godiyan Allah. Kaga mutum Allah ya bashi matsayi, da yana zaune cikin wahala, yanzu jama'a sun haɗu sun zaɓe shi, ya je ya samu matsayi, ya zama shugaba. Maimakon ya gode wa Allah, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wala in kafartum. Maimakon ya gode wa Allah, Allah ya ce in kun yi godiya kun yi shukura zan ƙara muku. Amma sai ka ga mutum ya samu matsayi, maimakon ya yi ibada ya gode wa Allah da wannan matsayi, sai kuma ya zamanto shine farko mai fitowa ya yi faɗa da duk abin da Allah baya so. Abin da Allah yake so a yi shi ke faɗa da wannan, abin da Allah baya so shi ke ƙoƙarin aikatawa. Da ba mazinaci ba, yanzu ya zama tacaccen mazinaci. Mata sun kewaye shi ko'ina. Ofishinsa kafin ka shiga za ka samu a waiting room ɗinsa, in za ka samu mutum 10, 8 'yan mata ne, sun sha ado, sun sa turare, sun yi komai. Da in ya zo yana gaisawa da mutane za ka gan shi da mai tsantsanni ne, amma yanzu gashi har ya riƙe hannun mace yana shakin ɗinta, baya ma jin cewa yana laifi. Kaga wannan samun matsayi a wurinsa bai zama mishi alheri ba. Da baya shan giya, baya komai, yanzu ana gaya mishi cewa abubuwan rayuwa yayi yawa sai da buguwa. Kaga ya so ƙwaya ya sha, ya so giya ya sha. Wai shi yanzu kuma yanzu ne zai gode wa Allah ta wannan hanya. Wannan godiya ne wa Allah? Ba godiya ba. Allah ya sa mu gyara. Amma waɗansu kuma da yawa in sun samu matsayi irin wannan suna ƙara gode wa Allah. Ka gan shi shine gina masallaci, ka ga mutanen kirki tare da shi, yana taimakon bayin Allah. To masu irin wannan muna roƙon Allah ya ƙara musu, ya ƙara sanya musu albarka. Don haka shaiɗan yana bin ɗan adam, yana shiga ko ina. Inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam, hatta cikin jininka sai ya shiga. Shi yasa Qur'ani ya ce wa min sharril waswasil khannas, ko hatta zuciyanka yana shiga ya sanya maka waswasi ya kuma noki. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana shaiɗan zai gaya wa 'yan wuta lokacin da aka shiga wuta, ban kira ku da wani dalili ba, don haka fala talumuni wa lumu anfusakum.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Kuma ku sani yau ba ni iya fidda kaina daga cikin wannan hali na azaba, kuma ba za ku iya fita ba. Ba zan iya fidda ku ba, kuma ba za ku fidda ni ba. Da mu da ku gaba ɗaya muna nan a cikin wuta, in ji shaidan. Sai ya ce me?
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Ya ce daga yau na kafurcewa shirka da kuke me. A sai shaidan ma ana mishi shirka. Ya ce na kafurcewa shirka. Wani irin shirka? Duk wanda ya je ya yi tsiya, in ya yi zina sai ce wallahi shaidan ne, in ya sha giya ya ce shaidan ne. Ya ce to daga yau na kafurce wannan, ba ni na saka ba, don baka ganni ba, baka da hujja. Saboda haka kai da shi dai kuna cikin azaba. Inna zalimina
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Inna zalimina, lalle azzalumai, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Allah rama mu dawo wannan sura, mai Allah ya ce gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
To bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana ganawa na ƙwarai, ganawa da Allah yake so, da kuma mummunan ganawa ta shaidan, to yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya dawo don ya gyara majalisunmu, wurin zamanmu, majalisunmu. Ga majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan aya ya sauka ne saboda waɗansu daga cikin ma'ana sahabban manzon Allah waɗanda sun halarci yaƙin Badar sun zo majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yayin da manzon Allah ke tare da sahabbai ana zaune, Bayan kuma majalisa ta cika, suna zuwa sai ya zamanto ba wurin zama, ba wurin zama, kuma ga manya masu daraja sun zo, kuma suna tsatsaye su rasa ya za su yi. Sai annabi sai ya leka, sai ya kama kiran 'yan majalisan wanda suke zaune a ƙasa cikin muhajir da ansar. Sai annabi ya ce, wane ya fulan qum, kai wane tashi, kai ma tashi, kai ma tashi. Sai suka tattashi. Sai manzon Allah ya sa wa'annan masu daraja suka shigo suka zazzauna. Duk da cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yaqumu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi summa yajlisu walakin tafassahu wa tawassau. Manzon Allah ya ce kada wani ya tada wani a majalisinsa a wurin zamansa, sai dai a ɗan marmatsa, a ɗan marmatsa, a ɗan marmatsa don a samu a shiga. Amma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana karantar da mu masu daraja, masu falala, kullum a musulunci, musulunci na girmama su. Saboda me? Saboda kai ma a matsayinka na ƙarami ka girmama na gaba da kai. Wayanda suka halarci yaƙin Badar suna da kima da daraja, da sauran sahabbai baki ɗaya suna da kima da daraja, amma waɗanda suka je Badar suna da ƙari da ɗoriya na ƙololuwan daraja. Saboda har manzon Allah ya ce duk wanda ya je Badar Allah ya ba shi garanti ya aikata duk abin da yake so, ɗan aljanna ne shi. Idan ba ku manta da ƙissa na Hatib ba, abin da ya faru da shi, nan za ku gano darajan ainihin wato mutanen da suka je yaƙin Badar. To amma yayin da manzon Allah ya ce wane tashi, wane tashi, sai aka samu munafukai suna ce, ah, dubi fa yana tashin mutanensa, sun zo kusa da shi, suna so su ji wa'azinsa, ai mun gaya muku bai da adalci. Munafukai ke faɗi ƙasa ƙasa wa junansu, wai manzon Allah ne ba shi da adalci, wal iyazu billah. Shi munafuki dama kafiri ne, yana cikin ku ana sallah da shi da komai, amma kafiri ne. To wannan kalma da suke yi suna yaɗa shi a cikin jama'a, sai Allah ya biyo da wannan aya cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ya ku masu imani, idan an ce da ku ku dan marmatsa a cikin majalisa a wurin zama, ku marmatsa, ku marmatsa, ku marmatsa, duk wanda ya matsa yafsahillahu lakum, Allah zai matsa mishi, ma'ana Allah zai yalwata mishi. Duk wanda ya yalwata wani ya samu wurin zama, Allah kuma zai yalwata kirjinsa, Allah zai sanya mishi albarka. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yake yana yalwata wa mutane, shi yasa hadisin annabi ya tabbata cewa in baka da komai ma, walau an talqa akaka bi wajhin talq, ko ka gamu da ɗan uwanka ka sake mishi fuska sai a baka lada. Kirjinka kar ya takuru saboda ganin ƴan uwanka. Duk mutumin da ke yalwata wa mutane a wurin zama, Allah zai yalwata kirjinsa, Allah zai yalwata arzikinsa, hatta kabarinsa Allah zai yalwata. Wa iza qila lakum shizu fanshizu, in an ce ku tashi ku tashi. Annabi ne ke cewa tashi sai ka tashi. In an zo majalisar manzon Allah, wanda yake daman manzon Allah sayyidina Abubakar, wanda ke hagunsa Sayyidina Umar, wanda ke gabansa sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Saboda mafi yawa suna rubuta wahayin da Allah ke saukarwa. Wata rana Sayyidina Ali ya shigo, ya zo yana tahowa ya samu majalisa ta cika, bai samu wuri ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya duba, hankalin annabi ya tashi, ya leƙa ya ga wa za a tayar. Sayyidina Abubakar da ya ga haka ya gane manzon Allah na son a yalwata Ali radiyallahu anhu ya shigo, sai sayyidina Abubakar ya miƙe ya matsa ya ce zo ka zauna nan. Yana shigowa sai da manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya wata magana ya ce innama ya'riful fadla li ahli al-fadli. Ana gane fifiko da daraja a wurin ma'abota daraja. Kenan abin da sayyidina Abubakar yayi abu ne da ya faranta wa manzon Allah rai. Don haka ‘yan uwa musulmai, wajibi ne mu koyi darasi wurin zaman majalisa da sanin ka'ida da yadda ya kamata yake. Wannan aya na da saura, Za mu ƙarasa shi insha Allah a karatun gobe bi iznillah. Nan ya kamata mu takaita saboda lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah sa albarka cikin abin da muka yi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.